Abubuwan da suke mana kamar wajen kula da motocin, a wanke su, kai su wajen gyara, kulawa, fitarwa, shigarwa, in an saya su cire, in an kawo su jera a layi. To haka haka su ma suka koyi sana'a. In wasu sun zo sun sayi mota, sun san farashin mota, wani lokaci ka ba su farashi su sayar ko fiye da haka, abin da suka ɗora a kai nasu ne. Amma mukan ce musu cewa kar a tsawwala wa kwastoma don gobe ya dawo. To alhamdulillah, ta wajen ci gaba yara da yawa suna nan, za a iya tambayar su, sun samu arziki kuma alhamdulillah arzikinsu ya bunƙasa, su ma suna taimakawa ƙannensu har da iyayensu. Insha Allah.
To ranka ya daɗe, me kake gani a ce gwamnati za ta shigo ta riƙa duba ire-iren ku waɗanda kuke tallafawa mutane da yawa a ƙarƙashin ku?
Wannan shine babban buƙatar mu. Dama gwamnati in ba za ta iya ba mu guri wadda za mu iya kawo kamar sabbin motoci a farashi mai rahusa ba, su tallafa mana through Bank of Industry. Bank of Industry nan in suka zo suka nuna cewa kai gashi, kai mutum ne kana da kamfani wanda ka kai shekara 25 zuwa 30, ba a taɓa samun ka da wani laifi ko wani fitina ko wani bashin gwamnati ba ka biya ba ko bashin banki ba. Alhamdulillah, ni ban taɓa karɓan bashi a banki ba tun da nake a rayuwana. Amma Bank of Industry dama su an yi su irin su tallafa wa mutanen da suke da mutane a ƙarƙashin su domin a haɓaka mu na ƙarƙashin kaɗin ma su haɓaka, su ma su samu abin da za su dogara da shi. To gwamnati muna so su sa mana hannu, especially ta wajen rage kuɗin custom duty. Custom duty nan yayi yawa. In ka je Cotonou, abin da suke biya da in ka kwatanta da kuɗin Najeriya sai ka yi mamaki. Kamar nasu kyauta ne. Amma ba mu san me yasa a Najeriya ɗin yake da tsada sosai ba. Akwai lokacin da muka nemi mu bincika mu san me dalili, suka ce ai yin haka da suke yi don ana so a rage kawo motocin da Turawa sun hau, ya zama mu ma za mu iya sayan sabbin motoci. To ƙasan da suke sayan sabbin motoci su hau, yawa yawan su suke ƙera motocin. Mu da ana yin Peugeot a Najeriya. A manyan motoci ana yin su a Namco, ana su Steyr 'yar Bauchi su, yanzu duka babu. So dole ne a kawo wayannan wanda Turawa suka hau, in an kawo su ne sabbin mu yanzu. To amma ƙalubale ɗin shine gwamnati ba ta supporting ɗinmu kuma ba ta nuna mana tausayawa bisa ko rage kuɗin custom duty ko kuma wajen ba mu waje da za mu yi wannan harkan ya haɓaka. Yanzu kamar nan Abuja, wurin da za ka samu ka kafa naka kamfani ma aiki ne. Inda kake biyan haya kuma akwai ƙalubale iri-iri. To shine muke so gwamnati ta shigo ta ba mu guri wadda za mu yi abin da ya kamata. Mu masu bin doka ne. Za mu yi kuma yadda za mu gyara industry ɗin, kowa ya zo ya shiga don a rage talauci a ƙasa.
To ranka ya daɗe, wane kira da jan kunne kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
Al'umman da nake jagoranta dai ni alhamdulillahi na samu training daga mahaifina ne. Ni.